Ko da ka zo za ku samu dama wata rana ku shiga cikin Maiduguri, ku yi mu'amala da mutane, ku tambaya waye ne Kashim Shettima. Kar ka tambaya a bakin Kanuri, ka tambaya a bakin Bahaushe ko ka tambayi wani yare daban wanda ba Kanuri ba, wanda ba dan Borno ba, shi zai baka tarihin Kashim Shettima. Wani mutum ne shi Kashim Shettima, wanda shi ya san darajar al'umma, baya rena mutane, baya nuna kabilanci. Mutane mai da yawa sun mun bayani a kansa, akan cewa mutane suna son mu'amala amma kuma suna shakka, suna ganin wani foto yana fuskar shi a haɗe wani ne. Wallahi Kashim Shettima mutum ne mai sauƙin kai, wanda ya yi gwamna a Borno, babu kabilanci a lamarinsa. Yanzu ni da yake maka magana wannan, ni ba Kanuri ba ne, ni Bayarabe ne, daga Kogi nake. Amma kaga har na fito ina magana a kansa, bana magana akan Bayarabe dan uwana Tinubu. Ai ka san akwai wani abu. Yanda na san Kashim Shettima, wallahi mutum ne mai sauƙin kai, wanda ya kamata matasan arewa su tashi su siya wannan mulki, wannan bawan Allah nasu ne, su je kusa da shi su san wani irin mutum ne shi. Shi wato Kashim Shettima ba mutum bane ɓoyayye a nan ƙasan jihar a Najeriya kuma a arewa gabaki ɗaya. Kashim Shettima ya yi gwamna sau biyu a Borno, kuma yanzu sanata ne a Borno Central. Kafin ya yi zama gwamna a Borno, ya yi kwamishinoni wajen ofis ya kai huɗu ko biyar a jihar Borno. To kaga ba ɓoyayyen mutum ba ne, sananne ne, wanda a haka ne har Allah ya taimaka ya zama vice president, mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Dan takarar mataimakin mai takarar shugaban ƙasa. Abun a bayyane yake, ba a ɓoye yake ba. Dan duk mutumin da ya zauna da Kashim Shettima ya mu'amala da shi sau ɗaya, to in Allah yarda nan gaba shi da kanshi zai nema ya yi mu'amala da Kashim Shettima. Amma ka san idan mutum bai san ka ba, yana ganin ka a nesa, ba zai san kai wani irin mutum ba ne. Amma in mutum ya zo kusa da Kashim Shettima ya mu'amala da shi, zai san wani irin mutum ne. Ka san a duniya babu abin da ɗan adam yake alfahari da shi, yake tutiya da shi a rayuwarsa. In kai babba ne, in shi babba ne, kai ƙarami ne, ya nuna maka girmanka, ya baka darajanka da mutuncinka. To wannan shine babban halayya wanda duk mutumin da ya mu'amala da Kashim Shettima ba zai taɓa rabuwa da, ba zai taɓa so ya ce ya rabu da Kashim Shettima ba. Shine wannan babban mu'amalansa. Shi yasa kowaye yake ƙauna ya zauna da Kashim Shettima ya yi mu'amala da shi. Ka san ɗan adam ne, wani lokaci ɗan adam ajizi ne shi, wani lokaci za ka gan shi yana fara, wani lokaci za ka ga ɗan adam ya ɗan turnike. Ka san rayuwa bayan da bata kamawa. Amma Kashim Shettima mutum ne wallahi mai saukin kai, mai daɗin mu'amala. Shi yasa ma yanzu na ce bari na yi kira na yi hira da ku. Don wannan magana da kake faɗa, mutane mai da yawa sun mun bayani a kansa, akan cewa mutane suna son mu'amala amma kuma suna shakka, suna ganin wani foto yana fuskar shi a haɗe wani ne. Wallahi Kashim Shettima mutum ne mai saukin kai, wanda ya yi gwamna a Borno, babu kabilanci a lamarinsa. Yanzu ni da yake maka magana wannan, ni ba Kanuri ba ne, ni Bayarabe ne, daga Kogi nake. Amma kaga har na fito ina magana a kansa, bana magana akan Bayarabe dan uwana Tinubu. Ai ka san akwai wani abu. Yanda na san Kashim Shettima, wallahi mutum ne mai saukin kai, wanda ya kamata matasan arewa su tashi su siya wannan mulki, wannan bawan Allah nasu ne, su je kusa da shi su san wani irin mutum ne shi. Mutum ne mai saukin kai, wanda ya san darajar al'umma, baya rena mutane, baya nuna babbanci, wannan musulmi ne, wannan kiristan ne, wannan Kanuri ne, wannan Bahaushe, babu. Wannan maganar da nake maka, ko da ka zo za ku samu dama wata rana ku shiga cikin Maiduguri, ku yi mu'amala da mutane, ku tambaya waye ne Kashim Shettima. Kar ka tambaya a bakin Kanuri, ka tambaya a bakin Bahaushe ko ka tambayi wani yare daban wanda ba Kanuri ba, wanda ba dan Borno ba, shi zai baka tarihin Kashim Shettima. Wani mutum ne shi Kashim Shettima, wanda shi ya san darajar al'umma, baya rena mutane, baya nuna kabilanci. Ne abin da zan gaya matasan arewa, wannan mulki, In Allah ya yarda wannan nasu ne, kar su ja baya. A tafiyan da ake yanzu, in ka duba APC, ina gani kamar matasan kudu sun fi mu taka rawa a APC. To gaskiya kar a bar mu a baya. Matasan arewa, ina kira da babban murya su fito su yi gangami, su nuna suna tare da Bola Ahmed Tinubu, suna tare da Kashim Shettima. Kashim Shettima nasu ne, ɗansu ne. Kar wani suna jin muryan mutane, wasu suna cewa Kashim Shettima Babarbare ne, wani a ce baya son Hausawa, baya son wani ya, babu, wannan ba halinsa ba ne. Duk mutumin da baka san sa ba, dama wani lokaci za ka yi shakka, ba za ka zo kusa da shi ba. Amma ni shawara na, a shawarce nake wa matasan arewa su fito su da kurkuta, su zo su mara wa Sanata Kashim Shettima baya da shi da Bola Ahmed Tinubu, mu kai ga wannan abin da muka sa gaba, Ubangiji a 2023 mu samu nasara. Don wannan mulkin na matasa ne, ba na tsofi ba ne. Ba wai ba na tsofi ba ne, ba wai mun cire tsofi mun aje gefe ba ne, babu. Duk wani matashin da yake so ya ci gaba, dole sai ya bi na gaba da shi. To mu fito mu bi na gaba da mu, mu san me ake kira a mulki. Shine ne shawara. Yanzu ka duba abin da ke damu mu a ƙasa, rashin jan matasa a jiki yana ciki a kashi 100 yana kashi 70 da ba a nuna matasa abubuwan da ya kamata na siyasa da na mulki. Kuma riba, babban riban da yake ciki, matasa su fito su yi siyasa. Kaga in ka duba a kashi 100 a Najeriya, kashi 70 da wani abu duk matasa ne. Gashi ba ayyukan yi, babu sana'a, kai in ka babu magana ma abin da muke ciki a ƙasar nan. Shi yasa nake kiran matasa, kar mu zauna a baya. Shi siyasa ba zai bi mutum ba, mutum ne yake bin siyasa. Idan muka fito muka bi siyasan nan da mu da kwarkwatan mu, muka bi wannan tafiyan, idan Ubangiji Allah ya ba mu nasara, wallahi ba alfahari nake ba, in dai Kashim Shettima ne a arewacin nan, da izinin Lahi ta'ala za mu ga canji, canjin da bamu taɓa tsammani ba. Da izinin Lahi za mu ga canji. Ka san matsalolin ne har ga Allah a arewa muna nan, mun akwai matsaloli da yawa a arewa. To amma ba za mu ce abu kaza ba ne. Mu fatan mu muna so matasa su fito su taka rawa ne, abin da ya kamata mu bi siyasan nan. Kar mu zauna muna zagi a gindin itace, muna zagi a majalisa, an bar mu an tafi. In ka duba matasan kudu yanzu, da koyinsu da kwarkwatansu suke bi. In aka ce Bola Ahmed Tinubu ko taron wani a kudu, za su fito da koyinsu da kwarkwatansu. To saboda haka mu fito da koyinmu da kwarkwatan mu, nuna kan cewa eh, mu matasa, ko da yau manyan mu sun tafi sun bar mana wannan abu, za mu iya. Ba wai sai sun tafi sun bar mana ba ne za mu fara daga baya. Shine ne kira nan da zan yi matasan arewa. Duk wanda ya san Kashim Shettima, zan iya irga maka 'yan majalisa yanzu da suke majalisa da sanata da House of Rep na Borno. In ka zo cikin MMC, akwai Abdulkadir Rais, kaga matashi ne, Kashim Shettima ne, dan gidan Kashim Shettima ne. In ka je Jere Local Government, akwai Satomi Ahmed Sale, kaga dan gidan Kashim Shettima ne. Ire-irensa suna nan da dama wanda ba sai na irga maka su ba. Duk in suka ji murya na wannan sun san wa ake magana, kuma sun san maganan da nake haka ne. In ka zo local government, ciyamomi, kai daɗin karawa ma, gwamnan Borno, kaga Babagana, Professor Umar Babagana Umara Zulum, dan gidan Kashim Shettima ne. Kuma kaga ayyukan da yake yi a Najeriya, ya samu award na best gwamna a Najeriya. Kaga wannan aikin Kashim Shettima da jajircewansa da nuna ya san ya kamata shine ya kawo Babagana Umara Zulum. Kaga Babagana Umara Zulum har yanzu matashi ne, za a irga shi a cikin matashi. Akwai ire-irensa suna nan da dama a cikin gwamnatin Kashim Shettima da APC da muke ciki yanzu. Don saboda haka kar mu yi ƙasa a gwiwa, wannan lokacin mu ne. In mun duba abubuwan da suke damun ƙasar mu, bai kamata a ce matashi za mu zauna zaman banza muna zagi a gindin bishiya, muna ce wani kaza, in wani kaza ya wuce da babban mota mu ce wani kaza, in wani babu. Mu tashi mu siya da ƙafan mu bi yanda wayansu suke bi, ba su fi mu ba. Mu tashi mu ma mu bi, shine shawara.
Shi ka san siyasa akwai ƙalubale a cikinsa. Duk wani abu jiji abin da ka yi da abin da baka yi ba za a iya faɗa. To yanzu a misali, duk wanda ya san Borno, ya san Yobe, ka bar maganan Borno kaɗai ma, ya san Borno, ya san Yobe, ya san cewa garin APC ne. Siyasa ya kunsa abubuwa da yawa. Mu mun san Borno garin APC ne, Yobe garin APC ne. Maganan PDP ko zancen AN, wannan fatin marmari ko wani abu, babu inda babu adawa a siyasa. Duk kyanka, duk abubuwan da kai, dole zaka samu dan adawa a tafiyanka. Amma babu wani musgunawa da aka yi wa party PDP ko aka musguna wa fatin ANPP. Ba wani musgunawa da aka musu. Kowa yana kan doka ne. Duk mutumin, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Idan aka kaddara maka aka ce wannan doka abu kaza ake so a yi, to ya kamata kowa ya bi doka da oda. Ko shi gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ai baya taka doka, tunda shi gwamna ne. Balantana wani ya zo ya ce da taka doka. Babu wani wanda aka musgunawa, babu wanda aka hana shi zaɓe. Ra'ayi ne, kowa da irin tasa. Yau Bola Ahmed Tinubu ya fita zaɓe, ya ɗauki Kashim Shettima a mataimakin sa. Shi Kwankwaso ya ɗauko wani, ya ɗauki mataimakinsa. Ra'ayi ne. Kai ne yanzu mu ne ya rage mana, mu mabiya wanda muke bin Kashim Shettima da Bola Ahmed Tinubu, mu gaya wa mutane irin abubuwan da za mu musu su zaɓe mu. Babu wanda aka musguna masa a Borno, babu wanda aka hana sa ya zo ya yi siyasansa a Borno. Borno home of peace ne. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah, yanzu gashi zaman lafiya ta dawo mana cikin Borno. Kowa ƙofar mu a buɗe ne, kowa ya zai nuna abin da zai iya a Borno. Babu wanda za a musguna masa. Ranar vote ne kowa zai san cewa eh, APC na Borno APC ce ko kuma Borno wani party ne. Ce maka aka yi an rusa ofis na ANPP a Borno?
Zarge-zarge.
Ko yanzu, ko da daddaren nan da na tashi zuwa gida da muke magana da kai da zuwa, na wuce ta bakin wajen, kuma babu abin da ya same ta, tana nan a gine. Kuma ai duk wanda ya gaji ai bai saba ba, Malam Zaradin. Adawa fa na gaya maka, a siyasa ko a gidanku zaka samu dan adawa. Wallahi ko a gidanku sai ka samu wanda baya tsanka. Da balantalan a Borno, wannan dole ne yayi. Babu yanda za a ce a Maiduguri babu masoyan Kwankwaso. Ko a Kano ai akwai masoyan Kashim Shettima, akwai masoyan Bola Ahmed Tinubu. Wannan dole ne, adawa din dole ne. Amma duk wanda ya ce maka an rusa ofisin ANPP a Borno, gaskiya bai gaya maka daidai ba gaskiya. Dan babu yanda za a yi Professor Babagana yana na gwamnan Borno, Kadimul Umma, yana zaune a Maiduguri, ya ce a ce an rushe ofisin Kwankwaso a Borno. Gaskiya ba mana adalci ba. Duk wanda ya faɗa wannan haka, gaskiya bai mana adalci ba. Ofis nashi yana nan yanda ka san sa haka yake nan, lafiyarsa kalau. Ko da daddare na ce maka sai da na wuce a bakin ofis. Hausawa suka ce Juma'a mai kyau tun Laraba ake gane ta. Ba wani buga ƙasan da na yi, babu abin da na yi. Kawai na roki Allah ne, kuma na yi imani ga Allah, kuma na yi imani Allah shi ke ba da mulki a wanda ya so, kuma ya ƙwace a wanda ya ga dama a hannunsa. Ni dai na yi harsashe na ne, kuma na jima, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba nake yi. Akwai lokacin da, bari na baka ɗan guntun tarihi, akwai lokacin da tsohon mataimaki wannan shugaban ƙasa ya zo Borno, wannan Olusegun Obasanjo. Da ya zo ya yi kwana ɗaya, kwana biyu zai koma, sai muka yi raka shi zuwa airport. Na shiga layi ana gaisawa da mutane, sai muka gaisa da shi. Sai na mashi Yarubanci. Sai ya tambaye ni, ni ɗan wani gari ne? Sai na ce mashi ni ɗan Kogi ne. Sai ya ce a Kashim Shettima, wannan Gambari ne, ɗan uwanka ne wannan, ɗan arewa ne, ɗan uwanka wannan. Sai na ce mishi muna so ka taimaka mana, wannan bawan Allah yana taimaka, baya babbanci, yana taimaka Bayarabe, Bahaushe da kowa. Muna so in zai yiwu a taimaka masa shi ma ya girma ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko ya zama shugaban ƙasa. Sai ya yi dariya ya tafi. To tun a wannan lokacin in ka ga tafiyan Kashim Shettima, ka san cewa ba Kashim Shettima ba ƙaramin mutum ba ne inda zai zo na za ka mar tunanin ya je wani waje wanda irin abubuwan da ya yi a Borno lokacin Boko Haram, lokacin da Boko Haram suka fita na Maiduguri, irin rawan da ya taka da ya karɓa mulki 2011.
Har ya zo ya mika mulki ma Babagana Umara Zulum. Wallahi Malam Zaradin, duk mutumin da ya ga irin gwagwarmayan da ya yi, zai so a ce Kashim Shettima ya riƙe wani mukami a Najeriya, ya ba da gudunmuwan shi a ƙasar nan. Kashim Shettima, na san yana mulkin da yake buƙata, ba wai yana neman mulki saboda kuɗi ba ne. Ba zan ce baya son kuɗi ba, ɗan Najeriya ne, ɗan adam ne shi. Amma yana da sha'awa ya yi abu mai kyau ma mutane, ma talakawa. Zan baka misali akan 'ya'yan Fulani Maiduguri, Alagamba, masu gadi a makarantu, a gidajen mutane. Wallahi Malam Zaradin, in ka zo Maiduguri, in ka zo ka kalla yaron Alagamba yana turanci yanzu, wallahi in an gaya maka zaka ce ba za ka yarda ba, amma sai ka zo ka gani da idonka. Lokacin da ya ɗauko wannan abu, mutane da yawa suna ganin kamar shirme ne. Lokacin ba fara maganar kidnapping abubuwan nan ba. Ya ɗauki yaransu ya sa su a makaranta, ya giya wa iyayen, mu ba za mu bari ku kun yi gadi, ‘ya'yanku zo su yi gadi ba, kun yi kiwo, ‘ya'yanku zo su yi ta kiwo ba. Yanzu duniyan yana canjuwa, dole ne a sa ‘ya'yanku a makaranta su zama wani abu, su ma su taimaka muku a gaba. Kuma kaga arshashin da ya yi, gashi abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, ai baka taba ji an ci an yi kaza, an yi kidnapping, an bandit a kaza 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 ba. Allah ya kawo mana saukin wani abu. To kasan nan muna neman masu hangen nesa irin Kashim Shettima da Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa ni nake bin Kashim Shettima. Eh, mutane da yawa. Akwai wani abokina ma, muna dan buga ƙwallon hannu da shi, handball. A ranar da aka kira Kashim Shettima aka ce masa an ba shi vice president, ya kira ni a waya, ya ce ka je ka yi wani abubuwan ka na surkullen ka, gashi an ba mai gidanka din vice president, ina maka murna, Allah ya sa ya zamanto alheri. Na ce masa amin. Na ce kaga Kashim Shettima, lokacin da muke ta addu'a Allah ya sa ya zama vice president, shi da kanshi abin da yake gaya mana, ba wai shi ya zama vice president ba ne. Idan babu alheri a cikinsa, mutane ba za su amfani da abun ba, babu amfani abunsa. Mu sa addu'a, idan alheri ne Allah ya tabbatar, idan babu alheri Allah ya zaba mana da mu da shi gaba ɗayan mu, Allah ya zaba mana abin da yafi alheri. To kaga duk wani abin da kai addu'a kai, in har Allah ya tabbatar da shi, akwai halaman alheri a cikinsa. Don saboda haka ni ina kiran masoyana da ƴan uwana, abokan arziki da abu wanda ba ban san su ba na arewa, da musulminmu da kiristanmu, matasa, mu fito mu yi gangami. Wallahi wannan lokacin mu ne, kar mu bar dama ya bar mu. Kullum muna kuka, ba ana tukawa, ba a tukawa da mu, ana barin matasa a baya, ana barin matasa a baya. Ya kamata yanzu mu tashi mu tsaya, mu san me muke ciki matasan arewa. Yau manyan mu a ce wani kaza ya faɗi ya mutu, wani kaza ya yi ritaya, wani kaza ya yi ritaya. A haka za mu zauna a gindin bishiya, ko kuma mu zauna a wani waje, mu zauna mu ta zage, mu ce wayannan wannan ya wuce da babban mota, mu ce kaza. Dan Allah ina kiran matasa, kar wani ya ce wai shi wai saboda addini, saboda wai shi ba kabila ko wani abu ne. Wannan ƙasan ba mu da wani ƙasan da ya wuce Najeriya. Duk wani mutumin da zai fito yau ya ce muku wai an ɗauko wani kabila zai zo ya muku babbanci, ƙarya yake yi. Kashim Shettima ba ya da babbanci, Allah ya yi shi Babarbare ne. Amma kaga Kashim Shettima, an ba an gaya maka Kashim Shettima Babarbare ba ne, wallahi ba za ka yarda ba. Don saboda ka kar wani don saboda interest nasa ko kuma saboda interest na mai gidansa, mai gidansa ya nema vice president ba a basa ba, Allah ya sa Kashim Shettima ya zama, ya zo na a gefe yana ziga ku ya ce waye. Babu, mu fito, lokacinmu ne, su ma sun yi lokacinsu, muna tare da su, su nuna mana yadda ake abu. Shine ne shawara na. Shi dawa mulki ai Allah ne ke bayarwa. Idan Allah ya ba bawansa mulki, babu wanda ya sai hana, babu wanda ya sai hana abin da Allah ya ce zai faru. Mu muna buƙatar, muna yanda mu ma muke tsammani, haka muke so kowa ya yi tsammani. Mulki ai na Allah ne. Ni da nake maganan nan, wa ya san gobe ko zan kai gobe? Ai sai Allah ne sani. Babu mamaki wani ne zai zo ya ci moriyan abin da muke yanzu, amma mu ma muna fata mu ci moriyan abu. Amma tafiyan da ake din, babu wanda za ka yi ka zauna ka ce kana so ka ci moriyan abu ka bi shi ba baka sha wahala kansa ba. Akwai babu ma'ana a cikin abu.
Wannan maganar da nake yi, ina yi ne saboda ba wai saboda ni kaɗai ba ne. Ina da magoya a Maiduguri, ina da matasa. Maganar da nake maka, ni youth leader ne a anguwana Mafoni. Ina da mutanen da suke bi na, ina da mutanen da suka amince da ni. Muna so, ko maganar da nake maka yanzu, a Kano, a Bauchi, a Gombe, a su Katsina, babu inda bamu da mutane wanda suke bi mu kuma suna jin mu, muna abu ɗaya da su. Sun san wani irin mutane ne mu, sun san akidan mu, sun san me muke yi. Bin Kashim Shettima da muke yi, muna bin sa ne saboda mun san in ya ga abu, in muka ba shi shawara a kai, insha Allah ba zai bar abin ya lalace ba, ba zai bar abin ya ɓace ba, zai yi. Shi yasa, don saboda haka, kowane mutum babu wanda baya son abu mai kyau, ko kuma ba wanda baya so a taimake sa. Muna so mu gudu tare, mu tsira tare da gaba ɗayan mu. Shine shawara. Ai in ka duba akan security, zan yi magana na farko. Tun 2011, lokacin da Kashim Shettima ya karɓi mulki a Borno, kowa ya san irin abubuwan da suka faru a Borno. Ya jajirce, ya yi haƙuri. Babu irin abubuwan da Kashim Shettima bai gani ba 2011 da ya karɓi mulki a Borno. Lokacin gwamnatin Goodluck, an sa masa takunkumi, jirgi baya sauka a airport na Borno, a Gombe jirgi yake sauka. Sai jirgin shi ya sauka a Gombe, za mu je mu turo shi a Gombe, mu zo Borno da shi. Idan zai yi tafiya, wani lokaci mota yake hawa ya je Kano, ya je ya hau jirgi ya tafi Abuja. Sojoji, akwai sojojin da suka yi aiki a Borno wanda yau in ka ce musu Kashim Shettima, wallahi idan suka ji sunansa za su ce yes, wannan ya san me yake yi, ya san me ake kira aikin security. Maganan kuma abubuwan more rayuwa na Borno, mun san cewa mulkin Najeriya ba, mulkin Borno ba mulkin Najeriya ba ne. Amma ina tabbatar da maka, duk mutumin da ya riƙe gwamna sau biyu a Najeriya, ya yi sanata, gaskiya to wasu abubuwan girma ne suke yi, bai wuce experience, ka kara experience, kamar class ne, ka canja class. Yau a ce kana kai diploma, kana nema za ka je ka yi digiri, shine. Babu wani abu dan ina gani zai zama ma Kashim Shettima wani abu bako yanzu a aikin gwamnati ko kuma a aikin mulki. In ka duba misali, tun kafin ya zama gwamna a Zenith Bank, abubuwan da ya yi, ayyukan da ya yi na bank, a Zenith Bank a Najeriya, in ba mai gidansa ba, babu wanda ya fi Kashim Shettima record. Kuma a lokacin da yake gwamna, aka ba shi gwamnan gwamnoni na Arewa, shine forum chairman na gwamnoni na Arewa maso wannan a Najeriya. To saboda haka ni a tunanina, yanda na san shi, wallahi yanda na san shi ma, ilimin Kashim Shettima ya wuce yanda na san sa. Haka magana gaskiya ne, mulkin Borno din ba mulkin Najeriya ba ne, amma insha Allah muna tsammani yanda yake da jajircewa da iliminsa, in Allah ya raba za mu ji kunya ba, insha Allah. Wallahi ba zan iya lissafa maka ba. In dai a matasa ne, da manya da yara da mata, ba zan iya lissafa maka ba. Borno ba a jihar Borno yake ga maka ba. Kashim Shettima yanzu ya wuce jihar Borno. Ina maka zancen Najeriya. A Najeriya ba zan ce maka ga adadi. Tunda Kashim Shettima ya zama mataimakin Tinubu a takarar gwamnatin shugaban ƙasa ba, wallahi a rana ina receiving waya ba adadi, ina receiving message, ana gayyata na abu ba adadi ba a ƙasar nan. Yanzu maganar da nake maka yanzu, muna magana yanzu, akwai mutanen da yanzu a Bauchi abokanai na suka neme ni akan cewa za mu zo mu zauna mu tattauna. Muna neman ko zuwa next week za mu tafi Bauchi da mu da jama'an mu. Muna nan da dama. Halayen mutum da irin mulkin da mutum ya yi baya ɓuya. Idan ka duba masu neman shugaban ƙasan, takarar shugaban ƙasa a Najeriya, waye ne record nasa ake ta faɗa a Najeriya? Duk wanda ya san Lagos shekaru 20 baya ko shekaru 20 da wani abu baya, ya sani yanda Lagos yake.
Har ga Allah, Bola Ahmed Tinubu, abubuwa kaɗan ne zaka faɗa a kansa wanda za mu sa akida ma mutane a zuciyarsu su zaɓe sa. Dan duk wanda ke son ci gaba, yake da jajircewa a ƙasar nan, ya san cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da za a zo a faɗa a ƙasar nan. Dan in ka duba Lagos, har ga Allah, wallahi babu tambaya. Dan Lagos yau aka raba Lagos a ƙasar nan a Najeriya, aka bata incin kanta ta zauna, wallahi za ta zauna, za ta ciyar da kanta, kuma za ta riƙe kanta a zaman ƙasanta. Kuma duka Lagos duka aikinsa ne da ya zo. Har yau gwamnonin da suke shiga suke duk abun foundation nashi da ya yi ne suke bi. Don saboda haka abun babu wahala a wanda ya san siyasa kuma ya san record, ya san me yake yi a siyasance. Har ga Allah, APC tana cikin, muna cikin wani hali wanda mun tsinci kanmu a duniya, abubuwa ta ruguje, abubuwa da yawa. Amma duk wanda yake da hankali, yake da hangen nesa, ba laifin APC kaɗai ba ne. Abin na Allah, haka Allah ya kaddara abin ya zo. Amma ani a tunanina, inda muna bin maganar record ne, muna bin abin da mutum ya yi. In ka duba security a Lagos, in ka duba security a Borno, har yau har gobe abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, da in an ce maka ka zo Maiduguri, wallahi in kai ba dan Borno ba ne, Malam Zaradin, gaskiya in an ce ka zo ba za ka zo ba. Amma in ba mu 'yan Borno da mun san ba mu da inda za mu je, gidanmu ne, dole ne mu zo. Shi ne za ka ga mutum ɗan Borno ya tafi Lagos, ya je siyo kaya ya dawo, har za a dinga mamaki ina za ka je garin ku da babu zaman lafiya. Amma yau fa alhamdulillah, duk hanya guda hudun nan ko guda nawa wannan da muke hanyar da ya kai daga Maiduguri zuwa Chadi a buɗe ana tafiya, daga Maiduguri Gwoza zuwa wannan Cameroon a buɗe yake, daga nan Maiduguri zuwa Niger a buɗe yake. Ai alhamdulillah. To wannan aikin hannun Kashim Shettima da aikin hannun Bola Ahmed Tinubu kaɗai ya ishe mutanen abubuwan da za mu ce. Kuma ka duba irin mutane da Bola Ahmed Tinubu ya goya a Najeriya, ba a Lagos kaɗai ba, ba kudu kaɗai ba, har arewaci. Sako na ga 'yan Najeriya, zaɓen da za yi, mu ina kira da babban murya a fito a mara Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima baya a Najeriya. Wannan damar mu ne mu matasan Arewa, da musulmin mu da Kiristan namu da wanda ba su da addini ma. Ba mu da wani ƙasa da ya wuce Najeriya. Duk wani magana da wayansu mutane manya za su yi su fito suna kare interest nasu, ba interest na ƙasan ba, har wani zai fita ya ce wai Bola Ahmed Tinubu ya je ya ɗauka mataimaki Kanuri. Mu iyayenmu da manyanmu da addini ya koya mana, mu ba za mu raina kowane kabila ba, ba za mu raina kowane ɗan adam ba. Ɗan adam abin karramawa. Amma mu muna ba mutane shawara, duk wanda zai fito zai adawansa, ba hana sa adawa ba, kuma ka san irin maganar da za ka yi. Kanuri ɗan ƙasa ne, Kanuri yana da inci ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ba mataimaki ba, yana da inci ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Don saboda haka shi wanda ya yi maganan hakan, ni shawara da ke basa, babba ne shi, ko shi bai zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, a familin su za a samu wanda zai zaɓi Bola Ahmed. Kuma jajircewa da Kashim Shettima ya yi kafin firamare Bola Ahmed Tinubu, wallahi ko shi ne wanda ya yi magana kan cewa an ɗauki Kanuri, ko shi ne suna tare da Kashim Shettima ya jajirce masa, ya mara mar baya yayi wannan, wallahi ko shi da kashi zai ɗauki Kashim Shettima. Kuma ka zo na mun kira na matasa mu tashi mu tsaya, wannan daman mu ne. Bayan da za mu zauna a gindin bishiya ko a wani waje muna cewa ana tafiya babu mu, mu fito da ƙwai mu da kwarkwatan mu, mu mara Kashim Shettima baya da shi da Bola Ahmed Tinubu. APC fatin mu ne, ba mu da wani fatin da ya wuce APC. Don mu mun ga irin abubuwa da muka shiga a Borno a mulkin shugaban ƙasa Jonathan a Borno. Wallahi duk mutumin da yake Borno har yau zai baka tarihin Malam Zaratin. Alhamdulillahi, mun ga canji sosai mu a Najeriya, mun ga canji sosai a Borno. Don saboda haka matasa, mu fito da koyinmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a Najeriya.
A Borno kuma ina kira matasa mu haɗa kanmu. Babagana Umara Zulum ɗan adam ne shi, tara yake bai kai goma ba. Wallahi Babagana Umara Zulum ya yi aiki, ya yi abin a zo a gani a Borno. Don wannan bawan Allah tun da ya zama gwamna bai zauna ba, bai huta ba. Yau in ka zo Borno, in ka zo wancan ana neman gwamna Babagana Umara Zulum, za a ce Babagana Umara Zulum yana Damboa, za a ce yana Bama, za a ce yana Gwoza, za a ce yana Kala Balge, za a ce ai babu abin da yake canta mu mayarwa Babagana mu saka masa da alheri ila ƙuriyar mu. Mu fito da ƙwanmu da kwarkwatan mu, mu dangwala wa Babagana Umara Zulum a Borno. A House of Rep nawa muna da Kadiri, a sanatan muna da Kashehu, Barista Kaka Lawan Shehu muna da shi. Don saboda haka mu fito da kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi mutanen mu na APC. A ci gaba da inda Baba Buhari ya siya, shine mai fata. To, ai ni wanda ya kalla zaɓen 2019 ya san ƙuri'an da muka ba ma Baba Buhari. To insha Allah wannan ɗanmu ne yake takara. Mu yi alkawari za mu ba da ƙuri'ar miliyan 2 da sama insha Allah.
Gawa.
Ga Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Wallahi ba ni da burin wani takara a rayuwa. Kawai ni in zama in ga mai gidana ya zama wani abu kawai a rayuwa shine. Mun ni ɗan kasuwa ne. Amma ina siyasa yanzu maganar da nake maka ni leader ne a anguwa na Makori Ward, kuma ni leader ne na matasa a Borno State. Kaga ai alhamdulillah iya gwargwadon ƙarfi muna ɗan bara gudunmawar mu ma matasa da mutanen Borno. Iya kaɗai wannan ma babu wanda baya neman ci gaba. Shi yasa nake kira da matasa mu tashi mu tsaya. Shi national da ake cewa din kaga mu ba mu taɓa zuwa national ba, sai dai mu ji. To in Allah ya yarda muna tsammani idan mai gida ya shiga office muna tsammani wasu abubuwa, amma har ga yanzu kan da nake maka magana gaskiya ba na buri in zama wani ɗan takarar wani abu a rayuwa gaskiya malam. Ai zaɓen mu na 2023 ba zaɓen kuɗi ba ne. Halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan, ai duk wanda ya baka kuɗi ka zaɓe shi, ai ka san da yancin ka ne. Duk wanda ya yarda da kansa kan cewa zai kawo canji, zai kawo sauyi, zai kawo ci gaba a ƙasar nan, ai ba zai ba da kuɗi ba. Duk wani kaji wanda suke faɗa kan cewa Baba Buhari yana ƙara masu ƙarfi ƙarfi ne, zai karya 'yan adawa. Gaskiya wannan ya ma fahimtar mummunan fahimta ne. Gaskiya. Ni a ilimi na inda na sani, ka ganin yanzu a Najeriya muna lacking economy. Daga kaga ɗaya daga cikin abin da sa nake supporting na Kashim Shettima. Kaga masanin manajan banki ne, ya riƙe banki, ya san economy. Kaga yanzu kuɗin da za a canja a ƙasar nan, mutane da yawa suna surutu, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Ka gani har ga Allah in ba ni da ilimi akan abu, wallahi ba na magana akan. Shawarar da nake son ba manyan mu da malaman mu da yaran mu da matasan mu, duk abin da baka da ilimi a kansa, da Allah ina kira da manyan mu da malaman mu, mu nema ilimi a kansa. Mulki ba abu ne mai sauƙi ba. Wallahi duk mutumin da aka ce an ba sa mulki a ƙasar nan yanzu yanda yake, ya kamata mu ji tausayin sa. Mu taya sa da addu'a, Allah ya kare shi, Allah ya riƙe, Allah ya zama ganinsa, Allah ya zama jinsa, Allah ya zama hannunsa, Allah ya zama tafiyarsa. Ni a tunanina haka ne. Ba za mu zauna mu ta kushewa, mu ta ce kaza kaza, mu ta faɗa ra'ayi. Abin da ke damu a ƙasar nan, duk mutumin da baya da ilimin abu, shi yana ganin yana ilimin sa zai fito ya faɗa abin da ya ga dama. Ka yi alaƙi ne, ka yi kaza. Gaskiya ba ma ma junanmu adalci, kuma ba ma ma shugabanninmu adalci, ba ma ma malamanmu adalci. Don saboda haka wannan canjin da za a yi, ni a tunanina ko addu'an da nake, idan shi ne alheri, Allah ya tabbatar. Idan babu alheri, Allah ya koya mana da wani abu.